Ya zama ruwan dare, ya zama sauƙi a cikin wannan al'umma saboda yaɗuwar intanet a hannun mutane manya da ƙanana, matasa da waɗanda suka gama tashi ɗin, kowa yana da intanet a hannunsa. Duk inda ka shiga da lungu da saƙo sai ka ga ana yaɗa abubuwa waɗanda suke suka ne zuwa ga addinin musulunci, waɗanda suke suka ne zuwa ga kyakkyawar tarbiyya, waɗanda suke kalmomi ne na batsa, kalmomi na ashariya, yau sun zamanto sauƙi a cikin wannan al'umma. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya kai matsayin da kana ji kana gani zaka ga ana allantar da wani ba Ubangiji mai girma ɗaukaka ba. Ana yaɗa bokanci, yau bokaye har suna da damar da za su shiga intanet, su shiga kafafen yaɗa sadarwa na zamani, suna tallan kansu, suna kira a zo zuwa gare su. Zaka ga boka yana kiran mata su zo, wace ce wacce take da damuwa a gidan mijinta ta zo a yi mata maganinsa ko a yi mata maganin abokiyar zamanta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan gashi nan sun zama ruwan dare a cikin wannan al'umma. Saboda haka waɗannan wayoyi da waɗannan intanet da suke hannun al'umma, mu sani cewa ba ƙaramin hatsari suke da shi ba. Dole ne a matsayinka na uba sai ka tsaya tsayin daka, ka sa ido a kan yaya iyalinka suke amfani da waɗannan intanet ɗin, yaya 'ya'yanka suke amfani da waɗannan intanet ɗin, wane lungu da saƙo suke leƙawa a cikin intanet, me suke kalla, da me suke mu'amala, da me suke zamantakewa, me suke yawan saurara. Waɗannan duk sai ka amsa tambaya a wajen Ubangiji ta'ala a yinin gobe alƙiyama idan har kai sakaci da wannan. Abubuwan suna nan, wasanni ne ga sunan birjik ake yaɗawa, tarbiyya ana ruguzawa, iyayenmu ba su kulawa, sun ƙyale ana ɓacewa, babu abin da ya dame su. To ya kamata a ce iyaye su tashi tsayin daka su kare wannan fitina a cikin gidaddajinsu, su tashi tsayin daka su dakatar da wannan musiba a cikin al'umma. Ku kalli yadda yau matasanmu suka zamanto kowa babu abin da yake gabansa, kowa ya zamanto ɗan kansa, ba wani magabaci da yake kalla ya girmama ko ya ji maganarsa ko ka daka masa tsawa ya saurare ka. Babu supervision, babu discipline a cikin al'umma. Kowa ya zama ɗan kansa, kowa abin da ya ga dama yake yi. To ya kamata mu tashi tsayin daka mu kula da wannan. Sannan ya ƴan uwa, ilimin nan na addini shine gatan ɗan adam. Ilimin nan na addini shine haske da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake sanyawa ga wanda ya ga dama a cikin bayansa. Saboda haka mu ba wa kawunan mu lokuta masu yawa wajen neman ilimin addini. Mu ajiye wannan shiriritar ta duniya. Me duniyar ta tsinana mana? Yau shekara ka 50 kana neman kuɗi, menene ka samu wanda ya gamshe ka? Har yau baka haƙura ba. Furfurarka, ka tuhumi kanka da kanka, wai shin wannan furfurar da ta fito min ta gwagwarmayar bin Allah ce ko kuma ta gwagwarmayar neman duniya? Za ka ga galibin wahala da mutane suke sha da furfura da take fito musu da damuwa da ciwon suga da hawan jini da yake damun al'umma, za ka ga wajen gwagwarmayar neman duniya ne, ba wai gwagwarmaya ba ce ta neman lahira, ba gwagwarmaya ba ce ta neman addini. Za ka sha mamaki ka ga mutum ya kai mutum a ido, amma da za ka taɓa shi ta fuskar addininsa bai san komai ba. Matsalar tsarki da alwala wahalar da shi take, balle a kai kan farillan sallah da sunnonin sallah. To me za ka gaya wa Allah, wanda addinin nan shine abu na farko da za a yi maka tambaya a kansa a cikin kabarinka? Me za ka gaya wa Ubangiji mai girma ɗaukaka? Saboda haka mu yi haƙuri, mu bayar da lokaci a cikin satinmu da muke da shi, mu ba da lokaci a cikin awanmu 24 da muke da shi, mu ringa sauraron addini. Allah ya sauƙaƙe mana hanyoyin samun ilimin addini cikin sauƙi. Kana zaune a ɗakinka, sai malamin da ka ga dama ka kama sunansa a intanet, a bujurto maka da karatunsa, ka tsaya ka saurara. Karatun baya wuce awa 1. Mece ce awa 1 a tare da kai? Ba ka tuna cewa awa 1 nan.
Koya ga ilimin nan arha a kusa da kai, ka tashi ka je ka koya, kuma ka sa ‘ya'yanka a gaba ku ringa zuwa neman ilimi. Yana daga cikin abin da yake taimaka ma tarbiyya shine ‘ya'ya su fahimci ɗabi'un iyayensu. Amma galibin ‘ya'ya zaka ji suna complain cewa to shi ma baban in ya fita wa ya san me yake zuwa yana shukawa, mu ma abin mu kawai mu raka shi. Tunda ba su san mu'amalar ka ba, ba su san kai kawo ka ba, ba su san zirga-zirgar ka ba, ba su san shige da ficen ka ba. Saboda haka yanzu kai ma tuhumar ka suke yi, suna ganin cewar kai ɗin nan idan ka fita kai ma wani abu kake aikata ba daidai ba. Amma in sun san kai kawanka, sun san shige da ficenka, za ka tashi ka tafi wajen neman abinci lokaci bayan lokaci, su zo wajen neman abincinka, su ga yadda kake mu'amala da mutane.
Su ga yadda kake gumi wajen nemo musu halal, to sai Allah ta'ala ya sanya tausayinka a cikin zukatan 'ya'yanka. Sannan lokaci bayan lokaci ka ɗauke ku tafi masallaci, ku je ku yi sallah tare, ku saurari karatun addini tare, su ga cewa kana da alaƙa da Allah, kana da alaƙa da masallaci, su ga yadda kake mu'amala da mutanen kirki. To a nan lokacin su kansu sun san ba su isa su janyo maka mutanen banza gidanka su samu gurbin zama ba, saboda sun san ba tarbiyar ka bace, ba tarbiyar gidanka bace ba. Amma an yi watsi da zuwa karantar addini da sauraron addini, an koma hannun 'yan wasan Hausa. Sai mutum ya zauna duk series ɗin da ya fito tun daga season 1 har season 10, 11, 12, ya zauna tun daga farko har ƙarshe, har missing yake yi akan cewa bai kalli wani ɓangare ba. Kaga uba ya tara iyalansa a gaban titi saboda gaban TV saboda abun kunya, wai ana kallon waɗannan fina-finan. Me za ku amfana da shi a ciki? Shi sa za ka ga fina-finan suna tasiri a cikin zukatan matasa da mata, har ai wani sin wai da zai taɓa zuciya da zai sa a zubar da hawaye, har ai wani sin da zai taɓa zuciya wai a ɗauki kyauta ko ta mota ko ta miliyoyin kuɗi a bayar, a daidai lokacin da ba a iya sauraron ayoyin Alƙur'ani, ba a iya sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su tasirin da za su taɓa zuciya, kaga wato kaga idanuwa tana zubar da hawaye saboda tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka. Zuciya ta ƙeƙashe, ba komai ne ya janyo mata ƙeƙashewa ba sai rashin sanin addinin Allah, ba komai ne ya janyo mata koma baya ba sai rashin sauraron ilimin addinin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Saboda haka iyaye, mu tashi tsayin daka mu nemi ilimi. Ilimi ba a gama nemansa, al'ilmu fadfar, ilimi kogi ne mai girman da babu wanda yake iya zuwa iyakarsa. Mu tashi mu nemi ilimi, mu goya wa ‘ya'yanmu baya wajen neman ilimi. Sannan yana daga cikin abin da yake janyo mana musibu a cikin waɗannan rayuwa shine ƙarancin ambatan Allah da yawan surutu mara amfani da hirarraki waɗanda ba za su amfanar da mu a duniyarmu da lahirarmu ba. Ya ƴan uwa, mu dage da ambatan Ubangiji mai girma ɗaukaka, mu riƙe azkar na safe da na yamma. Duk lokacin da muke da faraga ya zamanto harasanmu sun zamanto ɗanyu cikin ambatan Ubangiji mai girma ɗaukaka. Za mu samu nutsuwar rayuwa, za mu samu nutsuwar zuciya. Ubangiji ta'ala yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani lalle zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambaton Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ku saurara, hakika zukata suna samun nutsuwa ta hanyar ambaton Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu, Allah ta'ala ya maimaita mana idi bayan idi mai yawa, Allah ya tsawaita ranmu cikin da'a da biyayya a gare shi. Allah ta'ala ya karɓa mana. Taqabbalallahu minna wa minkum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Limamin juma'a. Limamin juma'a. Limamin juma'a ne,
Kuma saboda shigo nan, shigo nan, shigo. Istawu wa'tadilu rahimakumullah. Daidaita sahu, a haɗa kafaɗu da ƙafafuwa da za a ɗago su. استووا واعتدلوا رحمكم الله. Wajen masallaci a tabbatar sahu ya daidaita, kuma a tabbatar an fuskanci alƙibla, a daidaita.
Istawu, daidaita. Allahu akbar. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Za ka yi da shi ba.
Ko? Idan ya sa
Recording za ka yi da ita?
الله أكبر، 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 ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر عدد ما أحرم الحجاج من الميقات، وعدد ما رفعوا بالتلبية لله الأصوات. الله أكبر عدد ما دخل الحجاج مكة ونزلوا بتلك الرحبات. الله أكبر عدد ما طافوا بالبيت العتيق وعظموا حرمات الله. الله أكبر عدد ما خرجوا إلى منى ووقفوا بعرفات، وعدد ما باتوا بمزدلفة، وعادوا إلى منى للمبيت ورمي الجمرات. الله أكبر عدد ما أراقوا من الدماء وحلقوا من الرؤوس تعظيما لفاطر الأرض والسماوات. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. نحمده تعالى على ما من به علينا من مواسم الخيرات، وما تفضل به علينا من جزيل العطايا والهبات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مسبغ النعم ودافع النقم وفارج الكربات. وأشهد أن محمد.